Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau mun zo muku da ci gaban bayanin da muka faro akan abin da ya shafi Notcoin. Mun zo ne domin mu amsa muku wasu tambayoyi dangane da dalilin da ya sa Notcoin suke ƙoƙarin dawo da mining ɗinsu bayan lokacin da suka yi launching token ɗinsa 20 ga watan Januwari. Waɗannan tambayoyi ba wasu tambayoyi ba ne sai dai da farko, meye dalilin da yasa suke shirin dawo da wannan mining ɗin? Tambaya ta biyu kuma shine, a ina za su samu waɗannan coins ɗin da za su yi rewarding a su players ɗin, bayan mun san cewa dukkan wani coin da suke da su an riga an yi mining ɗinsu, sun riga sun bar cikin pool ɗinsu? Sannan tambaya ta uku ita ce, shin za su ci gaba da ba wa mutane kwatankwacin abin da suka kasance suna bayarwa a lokacin da ake mining a wancan phase ɗin? Duka amsan waɗannan tambayoyi naku suna cikin wannan bidiyo namu. Ku biyo mu domin jin amsoshin nan. Mun ji cewa shahararren game ɗin nan na Telegram, wato Notcoin, suna ƙoƙarin dawo da tsarin mining bayan sun yi launching coin ɗinsu, ko in ce token ɗinsu, a 20 ga watan April, wanda aka zanta da shugabansu a shafin blog na Decrypt, kuma shi ne ya tabbatar da wannan sabon tsarin da suke ƙoƙarin dawo da shi. Game ɗin na Telegram sun shaidawa shafin blog na Decrypt cewa a yayin da ake gudanar da wannan mining, an samu adadin yadda aka danna wannan coin ɗin, adadin coins ɗin da aka yi mining kenan, at least ba su gaza wa tiriliyan 9 ba, wanda kuma bayan an gama mining ɗin a 30 ga watan March kenan, suka dakatar da wannan mining ɗin dalilin saka 20 ga wata a matsayin ranar da za a yi launching wannan token ɗin. Notcoin dai sun tsara sabon samfurin rewarding mutane na tsarin mining kenan bayan an riga an yi launching, ko in ce bayan an yi launching a shi wannan airdrop ɗin ko kuma token ɗin a tsarin technology na TON. Sai dai sun shaida cewa ba lallai irin reward ɗin da aka samu a baya shi za a samu a wannan karan ba, saboda sun dakatar da wannan, an riga an yi pre-mining launch wanda an riga an yi shi tun kafin a yi launching wannan token ɗin, wanda kuma daga baya za a iya swapping wannan token ɗin a tsarin technology na TON a ɗauki NOT token ɗinsu. Ya ƙara da cewa supply na ƙarshe da za a yi na coins ɗin shine zai zama a ƙarshen coins ɗin da za a samu wanda za su zama available for mining. Wakilin Notcoin ɗin ya tabbatarwa da shafin Decrypt na blog cewa za a samar da wannan tsarin, za a dawo da wannan tsarin na mining ne domin a tallafa waɗanda ko ba su samu damar yin mining ɗin ba a baya, ko kuma ba su da kuɗin da za su shiga kasuwar a yi trading, domin su ma a ba su dama su shiga a dama da su. To amma ta yaya mining ɗin zai yiwu bayan cewa an san ba a yi generating sababbin coins ba? Wanda ya samar da Open Builders, wato Sasha Plotbinov, ya shaida wa shafin na blog na Decrypt cewa za su yi ƙoƙarin riƙe hankulan waɗanda suka bibiye su ko suke bin su tun daga farkon lokacin da suka buɗe wannan bot nasu na Telegram. Wato mutane miliyan 35 ɗin da suka kasance suna buga wannan game ɗin. Za su yi hakan ne domin jawo hankalin waɗanda suke amfani da blockchain domin su zo su yi amfani da wannan sabon project ɗin tare da samun lada a lokaci guda. "Muna so wannan game ɗin ya ci gaba," Plotbinov ya ce. "Abin da muke son yi shi ne samar da pools ga users wanda users za su ci gaba da mining ko farming ta wajen amfani da wannan pool ɗin kamar dai yadda ya kasance ana yi a baya. Sai dai wannan karan abin zai ɗan fi wahala kuma ba za a samu reward kamar yadda aka kasance ana samu a na farko ba." Sai dai kuma tambaya ta gaba, shin daga ina za a samo code ɗin da za a bayar a matsayin reward ga waɗanda suka yi mining? Plotbinov ya shaida wa shafin Decrypt cewa za su yi amfani da wani tsari ne da zai kasance project za su iya zuwa kasuwannin crypto tare da siyan Notcoins. Sannan su yi amfani da wannan coins ɗin gurin fueling abin da za su bayar rewards ga users ɗin. Wannan ci gaba ne cikin abin da Notcoin suka fara da farko yayin da ake mining, na mutum ya je ya yi following wani community ko ya karanta wani article ko kuma ya yi following wasu pages na wasu projects ɗin daban su yi rewarding ɗin shi. Wakilin Notcoin ya tabbatar cewa tallata wasu project ɗin tare da samun rewards na coins, mutum ya yi earning Notcoin, shine zai zama jigon farming a nan gaba, wanda ya ce official bayanai Suna nan tafe a gaba. Project ɗin dai da fari za su yi Notcoin ne, daga bisani sai su tura shi zuwa smart contract, wanda shine zai tura shi zuwa Burn Pad da Pool Pad. Plotvinov ya ce wannan pool ɗin shine zai zama tushen duk wani coins da za a raba wa duk wanda ya shiga ya danna button ɗin mining a lokacin da suka shiga kasuwa. A bayan nan ne Notcoin suka nemi players ɗinsu a ra'ayin kansu da su sadaukar da wani sashe na abin da suka kasance suna mining ga ecosystem ɗin don su fueling ɗin shi. Duk da cewa babu tabbacin wannan abin zai taka rawa a mining phase ɗin da zai zo a nan gaba, amma ana tunanin zai iya kasancewa mai amfani. Za su taimaka gurin faɗaɗar ecosystem ɗin a wajen product development, sannan zai taimaka gurin listing a nan gaba da kuma miliyoyin mutanen da za su shigo system ɗin a nan gaba. Haka suka shaidawa manema labarai. Suka ƙara da cewa idan har ba a tsara tokens ɗin yadda ya dace ba, to babu shakka za a samu ƙonewarsu. Ta yaya kuma Notcoin za su ci gaba bayan sun yi airdrop? Plotvinov ya ce suna shirye-shiryen ƙara buɗe wani trading bot wanda shi ma a cikin Telegram za su buɗe shi, ta yadda masu amfani da wannan manhajar za su iya siya ko su siyar da wannan coin ɗin ba tare da amfani da wani ko kuma taimakon wani wata market ko wata wallet ba. Wannan salo ne da za su kwafa daga wasu bots ɗin waɗanda aka samar a cikin Telegram, musamman Solana, waɗanda BonkBot ya zama shine yake jagorar bots ɗinsu gaba ɗaya. Wakilin Notcoin ya tabbatar a cikin satin nan cewa wannan plan ɗin shine abin da suke so ya yi aiki a nan gaba. Haka kuma Plotvinov ya ƙara da cewa akwai yiwuwar su samar da wani tool a cikin Telegram wanda za su yi amfani da shi gurin wayarwa da mutane kai akan abin da ya shafi trading. Ya ƙara da cewa suna jin cewa wannan token ɗin nasu zai ƙara samar da haɗin kai a tsakanin project domin ganin ci gaban Web3 a lokaci ƙalilan, tare da ci gaban Web2 a nan gaba. Haka kuma Open Builders sun ɗauki aniyar samar da API wanda zai nuna wa sauran projects ɗin mahimmancin users, ta yadda su ma za su samar da hanyar da mutum zai cire a Not ɗinsa ba tare da neman taimakon wata wallet ba. Matsayar dai wannan abu ba wani abu bane ba, duk ƙoƙari ne na yadda za su ma su fito da hanyar da mutane za su ringa ɗaga content ɗinsu, ko in ce kamar tallata content ɗinsu, ta yanda za su ringa siyan coin ɗinsu na Not kenan, sai su zuba a cikin smart wallet ɗinsu kamar yadda na faɗa ɗazu, smart contract. Shi kuma da wannan abin za su yi amfani sai su ringa promoting wasu project ɗin, suna tallata wa mutane su. Duk da cewa ya faɗa cewa shi shugaban, wato Plotvinov, ya shaida wa manema labarai cewa babu shakka suna ƙoƙari domin su ga sun cire ko sun iya tantance scam project domin su guje wa mutane faɗawa cikin tarkon su, tunda dai ta hanyar su za a bi domin a shiga a samu su waɗancan project ɗin. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Haka kuma in kuna bibiyar mu ne daga Facebook ko Telegram page ɗinmu, muna so ku yi following ɗinmu, sannan ku yi liking domin ku ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mun gode.